أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gare ki yar uwa musulma, shiri na 19. A wannan shiri ne yau za mu yi magana ne akan hadisi wanda sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa matar Sabit bin Qais radiyallahu anhu, sahabin manzon Allah, shi ma ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai take cewa da shi, ya manzon Allah, Thabit bin Qais, ma'ana mijinta kenan, ma atibu alaihi fi khuluqin wala din, ba na tuhumarsa akan abin da ya shafi a ɗabi'unsa ko mu'amalarsa ko kuma abin da ya shafi addininsa. Ma'ana mutum ne wanda yake da nagarta a ɗabi'a, kuma mutum ne wanda yake mai kula da addini daidai gwargwado. Walakin ni akrahul kufra fil islam, sai dai ya Rasulullah, ina kyamatar ya kasance na yi kafirci a cikin musulunci. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ataruddina alayhi hadiqata, shin zaki maida masa da lambunsa ko gonarsa? Qalat na'am, sai ta ce eh ya manzon Allah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, iqbal alhadiqata wa talliqha tatliqa, ka karɓi wannan lambu naka ka kuma yi mata saki saki guda ɗaya. Wannan hadisi ne ingantacce wanda Imam Bukhari da sauran malaman hadisi suka fitar da shi a cikin littafansu. A dunkule ma'anar wannan hadisi kissa ce ta wannan baiwar Allah matar Sabit bin Qais da ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu fahimci yadda ta zo ba tare da tuhumar mijinta akan ɗabi'unsa ko addininsa ba, amma dai yanayi ne wanda yake zuciyarta bata juri cewa ta ci gaba da zama da shi a matsayin miji ba. Ta iya yiwuwa yanayin ƙauna da Allah Maɗaukakin sarki yake sanyawa a tsakanin ma'aurata bata samu wannan ba a zuciyarta game da shi. Da haka sai ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take ba ma wa kanta hanzari, akrahul kufra fil islam, ina kyamar ya kasance na yi kafirci a cikin musulunci, ma'ana in kasa yi ma wa mijina biyayya, in sauke hakkin da Allah Maɗaukakin sarki ya dora min a kansa, wanda wannan karara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya ya kira shi da cewa nau'i ne na kafirci da mata suka iya aikatawa, kamar yadda mun yi magana akan wannan hadisi a cikin shirye-shiryen da suka gabata. Na haka a cikin wannan hadisi za mu fahimci akwai fa'idoji masu yawan gaske. Fa'ida ta farko shine cewa lallai mace musulma ta gane cewa cikar hankalinta da ƙoƙarin samar wa kanta rayuwa wadda take fatan za ta kasance mata dalili na tsira cikin rahamar Allah ranar gobe kiyama shine ƙoƙarin ba ma wa addinin ta kariya, imanin ta ya zamanto shine jagaba. Duk abin da ta san cewa ci gaba a kansa da aikata sa zai bayi zuwa ga sabon Allah Maɗaukakin sarki da gare ta, ta yi ƙoƙarin ta dakatar da shi ba tare da ta yi tirsa samawa zuciyarta ba, domin ta iya yiwa jurewar ba za ta iya yin ta. Wannan baiwa Allah da ta fahimci ba za ta iya mawa mijinta biyayya a matsayin miji na aure ba, sai ta yi ƙoƙarin ta dakatar ko ta datse igiyar auren domin ta tsira da imaninta, ta tsira da ayyukanta na alkhairi. Kamar yadda yake kuma a zahiri hul'i ne wanda ya gudana a tsakanin su, domin ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kawo kukanta, an sa da ta maida mishi wannan gona wadda ya bata a matsayin sadaki, ta maida mata ita, ta maida masa gonarsa, kuma aka raba auren. Sannan kuma malamai baki ɗaya na abin da ya shafi addinin musulunci sun tafi akan cewa lallai hul'i halal ne, kuma hanya ce da addinin musulunci ya ba ma wa ya mace ya gatanta ta a matsayin cewa ba ita ce take riƙe da igiyar aure ba, amma kuma idan ya kasance wannan auren akwai cutarwa a gare ta, akwai takura, akwai barazana na cewa ba za ta iya biyayya ba, akwai tsoro da ƙalubale na cewa za ta iya faɗawa saɓon Allah a ciki, to za ta iya zuwa ta nemi rabuwa akan wannan auren saboda ta tsira da addinin. Kamar yadda kuma sabubba da yawa sukan bayi zuwa ga mace ta nemi hul'i, wanda daga ciki akwai rashin samuwar soyayya da ƙauna a tsakaninta da mijinta. Ci gaba da zamantakewar aure a tsakanin ma'aurata tare da rashin samun nutsuwar zuciya daga ɓangaren mace akan mu'amalarta da mijinta yana daga cikin hanyoyin da za su iya sanya mace cikin haɗari, musamman a irin rayuwar nan da muke ciki, wadda ta iya bayuwa zuwa ga sabawa Allah Maɗaukakin sarki. Don haka lallai a kula a sanya addini ya zamanto shi ne a gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.